Yanzu abin da ya faru a Amerika din a Najeriya haka zai iya faruwa ba. Mamdanin nan fa musulmi ne amma dan Shi'a, amma na rantse da Allah dukkan musulmin Amerika suka mara masa baya. Yanzu mu da Najeriya ne, mu ne za mu fara kai shi ƙasa. Sai wani ya zo da sunan sunna yake karewa, sai in rusa musulunci, domin nasarar Mamdani nasarar musulunci ce, nasarar musulmin Amerika ne. Muna magana da wani musulmi ba Amerika, nake ce masa ai gashi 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 gashi, ya wani matsala ya fuskanta daga wajen musulmi Ahlus sunna shi Mamdani? Ya ce ai wannan iskancin a Najeriya ne. Wace su a nan maganar musulunci kawai ake, Allah ku ɗaya, annabin ku ɗaya, littafin ku ɗaya, rukunan musuluncin ku da na imanin ku ɗaya, wannan kawai shi ake dubawa. Musulmi ne yana sallah, ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad, shi kenan. Ina yau sauran abubuwa kuma ya je ya karata. Domin mu ne ba mai sama kuma shi a cikin musulmi ba. Duniya tana kallon sa a matsayin musulmi, duk waɗanda ba musulmi ba kallon sa suke ɗaya ne daga cikin mu. To in muka fito mu a junanmu muna rigima, to zai saurare mu? Shi yasa musulmai kimanin 800,000 mazauna New York su suka fara endorsing ɗinsa, da suka mutunta shi sai sauran waɗanda ba musulmi ba suka mutunta shi. To da mu ne yanzu a junanmu za mu kama rigima, shikenan mun bare gaba ɗaya. Allah ya isa mu da waɗannan ƙungiyoyi waɗanda suka zo suka farraka mu, suka wargaza mu, suka wargaza musuluncin a ƙarshe, domin musuluncin ne yake yin rauni saboda kawai su nasu ƙungiyoyin su ɗaukaka. Yanzu ba Najeriya ne sai a fita daga maudu'iyya. Satin nan ba ka samu sun kai ziyara su Professor Makari da tawagar su abin nan sai CD ACD sun kai ziyara da su Imam Isa Wafarot, sun kai ziyara wa Sheikh Ibrahim Alzakzaky. Amma wai sai wai wannan laifi ne, sai wani ya zo ya zauna wai sai ya dinga karanto aqidun Shi'a, yan Shi'a fa suna da aqida kaza. Me yayi alaƙar ziyara da aqidar su? Yanzu kai in duk wanda aka ganka da shi ka ziyarce shi ko ya ziyarce ka ko kuna mu'amala, za a zo a hukunta ka da aqidar sa. Waye musulmi? Yanzu kawai in ka ganni da wanda ba musulmi ba, in kirista dai ka ce ai sun ce Allah yana da ɗa, ai kaza kaza, wato kenan kana so ka liƙa min na yarda kenan saboda ka ga muna mu'amala da shi. Me yayi alaƙar mu'amala da wannan? To na rantse da Allah ba inda ake wannan fitina sai a Najeriya. Duk wannan je wai manufa ce sai an raba musulmi da musulmi, sai an farraka tsakanin su, sun zama ba sa ga maciji. Ba kake so su ɗauka su nufi gidansa, shine abin da wasu ne zaka ce su yi daidai kenan, ko su zara makami su nufi gidansa, shine abin da suke nufi. Amma me ya abu me a cikin mu'amala? Duk abin da zaka faɗa ka ce suna da aƙida kaza, sun aƙida aka je aka tattauna a wajen ziyara fa kawai aka kai. To wannan fitinar ba a yin ta a ko ina sai Najeriya. Allah ya ji kan Malam Mustapha Lawal Nasidi, shugaban 'yan Shi'a. Duk malaman nan ba wanda baya kai wa ziyara. Kana zaune sai ka gan shi yana fakin a ƙofar shagonka. To a lokacin in ya kai mana ziyara, ni kamar ni in ya kai mana ziyara, ɓuya muke yi a can baya saboda fitina ta masharranta. Kaga dai ba kai ka ziyarce shi ba, only expected baka sani ba, kawai kawo ma ziyara. Amma yanzu wani in ya gan ku sai ya je muku sharri, ya ce ga kanan ya ganka da shi. Masifar take nan, sai ya zo ya dinga hikaito yanzu in Shi'a da suke da aƙida kaza, sai ka rasa meye alaƙar wannan da wannan. Wallahi ba inda ake haka sai a Najeriya. Duk malaman nan ka tambayi kowa, malam mai Allah ya ji kansa, kullum muka je sai ya mana magana, sai ce shugaban Shi'a Malam Mustafa ne yana kawo mu ziyara, mutumin kirki ya iya mu'amala. Wallahi kullum haka yake faɗa. To saboda haka wani ziyara ma a Najeriya, wani shugaban addini ya kai ma wani, sai wani ya zo ya kafa kyamara wai yayi bayani. Wannan wani irin fitina ce. Shi yasa yanzu fa maimakon Amerikawa suna koyi da mu, daɗewar mu da musulunci da ƙarfin musulunci a nan su koyi da mu, wallahi yanzu mu ne ya kamata muna koyi da su. In ka je yanzu Ingila, Amerika da ƙasashen Turai, duk wannan iskancin babu shi. Musulunci kawai ake magana, musulunci kawai ake magana. Kuma Allah maganar musulunci kawai yake, amma mu nan yanzu kowa maganar ƙungiyarsa yake. To wa'annan kungiyoyi da shugabannin kungiyoyi, Allah ya isa tsakaninmu da su, wanda suka zo suka farraka mu, suka wargaza mu. Kullum shi yasa kaskanci muke fadawa, kullum wulaƙanta muke yi, saboda kawai biyan bukatun kungiyoyinsu. Allah ya sauwake, Allah ya sa mu yi abin da ya kamata. Wa'annan bangarori Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace a irin wannan yanayi. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ka kare musulunci da musulmi, Allah ka karya kafirci da kafirai. Duk masu son su gan mu a rana, Allah ka wargaza su, Allah ka wargaza su. Duk masu so mu tozarta, mu wulaƙanta, mu ɗaiɗaita, Allah ka ɗaiɗaita su.
Mutane da yawa suna min ikirarin cewa Ali Suwaga yana zagin manyan mutane, ina zagin sojoji, ina zagin 'yan sanda.
Ina zagin duk wasu ma'aikata gwamnoni, ina zagin sarakuna, ina zagin wasu munafukan malamai, ina zagin duk dai wani babba. Suna ikirarin cewa Ali Suwaga yana zagin sa, amma kuma Ali Suwaga zai wahala haga yana zagin 'yan bindiga, ko kuma yana zagin 'yan Boko Haram, ko kuma yana zagin 'yan ta'adda. Wannan kwamfam kun faɗi gaskiya, bana wannan. Amma kuma har yanzu mutane ba su gane me dalilin da yasa nake zagin wa'annan mutanen ba. Na rantse da girman Allah, har yanzu idan na tsaya na kalli 'yan arewa ko idan na ga suna wani rigima, suna wani abubuwa ko, sai in tabbatar da cewa har yanzu ba su san ma ina duniya ta dosa ba. Ba su san ma ina duniya ta dosa ba, sai ka rasa ma ina ma tunaninsu da hankalinsu yake. A matsayina na ɗan Najeriya, kuma wanda na san siyasar duniya, kuma na san meye mulki, na san ya ake gudanar da mulki, na rantse da girman Allah, yau aka zo aka yanka mutum a ƙofar gidana ko kuma aka shiga aka balle gidana, wallahi ba zan ga laifin 'yan bindiga ba, kuma ba zan ga laifin aka zo kuma aka samu gari ko kuma aka je aka tsare gari ko hanya aka kashe mutane, wallahi ba zan ga laifin 'yan bindiga ba, kuma ba zan ga laifin 'yan ta'adda ba, kuma ba zan ga laifin kowa. Babu wanda zan ga laifinsa irin gwamnati, babu wacce zan ga laifinta irin sojoji, babu wanda zan ga laifinsa irin manyanmu na arewa, babu wanda zan ga laifinsa irin masu faɗa a ji namu na arewa, ko gwamnoninmu ko sarakunanmu ko suwaye ne su. Wannan bambanci na da ku kenan. Yau da ɗan arewa zai gane duk wani abin da ya faru a arewa, kada ya ɗaura wa 'yan bindiga Fulani jeji, kada ya ɗaura wa 'yan Boko Haram masu kashe mutane, ya dawo baya ɗaura wa gwamnatin da take mulkinsa, ya dawo baya ɗaura wa sojojin da suke gadinsa, ya dawo baya ɗaura wa 'yan sandan da suke gadinsa, ya sa wa ido a manyansa, shugabanninsa masu leading, masu faɗa aji, ya sa ido a duk masu ƙoƙarin su ga sun masu ƙoƙarin masu dai faɗa aji wanda za su iya gyara ƙasa nan take. Wallahi da tuni mun fita a cikin wannan masifar. Tuni wannan mala'in da muke cikin sa mun riga mun fita. Wallahi yanda muke sauran ƙasashen muke zaune lafiya, da yanzu haka arewan mu take zaune lafiya. Amma ta inda aka maida mu jahilai, aka maida mu daƙiƙai, aka maida mu ba ma san me muke ba, mu san kanmu ba. Yau idan 'yan bindiga suka tare, suka je gari suka kashe mutanen gari, a'a, maimakon a je a ɗaura gwamnati ita ta gaza, a je a ɗaura 'yan daudin sojoji su suka gaza, a je a ɗaura sarakuna su ne ba su tahi tsaye ba, a ɗaura wa sauran malamanmu ba su yi facing ɗin abin, abin ya ka sauƙi ba, maimakon ba za a ɗaura na ba, sai a je a ce 'yan Fulani sai suka zo suka yi wannan kisan, sai mun rama. Mutane sun manta da cewa akwai uwar Fulanin kuma akwai uwar uwar mutanen, ita ce gwamnati, wanda akwai bindiga a tattare da ita, akwai tauraron ɗan adam a tattare da ita, akwai bataliyon sojoji a tattare da su, akwai jirgi marasa matuƙa a tattare da su. Amma mutane ba za su taɓa ɗaura wannan abin akan laifin gwamnatin ba, sai a zo ana cewa ai 'yan Boko Haram ne, a'a 'yan bindiga ne, a'a ai Fulani iri kaza ne duka. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin rashin wayewa da muke da ita. Kuma wannan abun ba komai ne ya jawo ba. Na rantse da girman Allah, yau ɗan arewa ko sai ga kaman wanda ake wanke kansa da kwakwalwar kifi. Kar ma ka je wai ka ce zaka kalli irin su Saudiya da su Dubai da su Qatar da su sauran ma ka je area su Turai da sauran ƙasashe, a'a, ka dawo maƙotanka Nijar ko Chadi. Yau irin abin da yake faruwa a arewan mu, a ce a yi shi a Nijar ko kuma a yi shi a Chadi, dan girman Allah ka ga yadda gwamnatin za ta tashi tsaye lokaci ɗaya a gama da abin. Idan ma ta kama shugaban ƙasar ne zai shiga ya yaƙi abin, nan da nan an riga an batar da abin, ba za a sake yin sa ba. Amma mu daga mu har matanmu, har yaranmu, har mu samari samarin, har malamanmu, har sarakunanmu, har gwamnoninmu, har kowa da kowa, sai ka rasa waye mai ilimi waye jahili. Sai ka ji ana cewa mu ba za mu yadda ba ana kashe Fulani, mu ba za mu yadda ba ana kashe Hausawa, mu ba za mu yadda ba yan Boko Haram suna kaza suna kaza. Ita gwamnatin me amfaninta? Su yan daudin sojojin me amfanin su? Su sarakunan me amfanin su? Su malaman namu me amfanin su? Su masu faɗa a ji namu ɗin me amfanin su? To bambanci na da ku kenan, shi yasa ba za ku taɓa fahimta ta ba, kuma ni ma ba zan taɓa fahimtar ku ba. Ni duk rikicin da ake yi a arewa wallahi bana ɗaura shi akan yan ta'adda, kuma bana ɗaura shi akan yan Boko Haram, kuma bana ɗaura shi akan wata ƙabila daban, ko kuma in ce laifin wasu ƙabilu ne, ba zan taɓa ɗaura wannan ba. Babu inda ya dace in ɗaura irin waɗanda suka ɗauki nauyin kare hakkinmu da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin kare dukiyoyinmu, ita ce gwamnati. Kuma dole idan aka yi kisa na ga ba su ɗauki mataki ba, zan ce laifinsu ne da sa hannunsu, kuma su kansu sun san da sa hannunsu. To da dukan mu 'yan arewa za mu koma irin Ali Suwaga, mi facing ɗin gwamnati, wala da tuni mun daina, mun zauna lafiya.
Da dukkan mu 'yan arewa, daga matanmu daga yaranmu, za mu koma irin 'yan arewa, za mu koma irin Ali Suwaga, wallahi da wani rikicin ya ƙare. Amma wannan tunanin muka riga muka rasa. Shi yasa duk wanda suke bibiya na, bana raga gwamnati, bana raga sojoji, bana raga duk waɗanda na san da cewa suna da hannu a wajen wannan abun. Dan duk wanda kaga bai mai da hankalin shi akan gwamnati ba, to shi ma munafiki ne, kuma ya san abin da yake faruwa. Kar ku manta fa, ba fa a Najeriya muke ba. Kafin mu shiga sauran ƙasashe fa, mun ga irin tsarin mulkin wasu ƙasashen da dama fa, mun gani, kuma kanku kuma kun sani. To ya za a yi abin da muka tabbatar da cewa gashi yau idan abu ya faru, cikin minti kaɗan za a yi kwabarin ɗin guri, a gama da guri, an riga an gama, hankali ya riga ya kwanta, shikenan an yi abu, kuma sai mu zo mu ɗaura wasu ƙabilu, ko mu je mu ɗaura wa'insu wa'inda aka ba bindiga a zo a zauna da su? Da Allah ku zama irina mana. Idan kuka zama irina, da yanzu rikicin ya ƙare. To matsalar ba ku zama irina ba. Kowa idan ya tashi, ai laifin wane ne, laifin kaza ne, su suka bata mana kaza. An manta da wacece gwamnati, kuma an manta da me matsala, me matsayin gwamnati a ƙasa, an manta.